Bismillahir Rahmanir Rahim. Bahijja kashi na 23. A wani yammacin ranar Laraba naƙudar ta kama Bahijja. Mujahid yana gida, ko kafin ya da mota ma faya ta fashe. Ya duba ta ga lallai haihuwa ta zo, da haka ɗakin sai kai ta cikin iko Allah cikin mintoci 10 ta haihu lafiya. Sai bayan ta haihu ya kira Badiya, ta zo tana mamakin lamarin. Shi ya gyara ta tsafar ɗinkin sai da ya mata saboda bebin ya ƙara ta. Shi da Badiya suka wanke yaron ƙato da shi mai kyau kamar babansa. Sai da suka gama komi sannan ya kira su Momi ya faɗa musu. Aiko ba ƙaramin daɗin lamarin ya musu ba. Sumayya ta zo sai tsokanar Bahijja take yi, wai ta san ta yi ihu. Badiya ce take kare ta. Tana faɗan aiko dai ta ba mara kunya. Domin ko ni da ke cikin gidan nan kukan bebi kawai na ji. Sumayya dai ta ƙi yadda, wai baki suka haɗa kada a faɗa, amma ta san dole sai ta yi kukan haihuwa. Ita dai Bahijja lumshe idanunta tana son yin barci, amma hayaniyar Sumayya ya hana ta yi. Aisha ta busa da Mami ta nemi ya maido da ita gida a yi suna. A can daga nan kuma ta yi wanka. Kai tsaye ce bai san wankan gida. Kirikiri yake kai ta har ana gobe suna bai da niyyar kai ta. Mami da kanta ta zo ta tafi da ita, lokacin baya nan ya tafi aiki. Ko da ya dawo sai samu labarin an tafi da ita, cikin fushi ya kira wayar ta yi mata faɗa, Sami ya ƙi sauraron ta, ya ɗora mata laifi da haɗin bakin ta Mami ta ɗauke ta. Ganin haka kawai sai ta fashe masa da kuka, jin kukan ta sa jikinsa yayi sanyi. Sai kuma ya koma rarrashin ta, ita ma ta ƙi sauraron sa, ta ma kashe wayar gabaki ɗaya ta jifa da ita gefe. Sumayya da ke sauraron komai ta sa dariya cikin cewa, da gaskiya yaya duk laifinki ne, da ki nuna kina son zama a ɗakin ki wallahi mami za ta ƙyale ki, mijinki ya mori jego da kyawu. Ki fita ki ƙyale ni sis, ko mi bala'i da ke yanzu. Cikin fushi ta furta tana mai nuna Sumayya ƙofa. A'a, ba a yi haka da ni ba, na yi nan sai gobe idan na zo miki wankan jego, saura kuka ki saura kuma ki min kuka dan na ji mami na faɗin rakin ki. Cike da tsokana take magana duk dan ta samu Bahijja da sauko. Banza ta mata tana jan hanci domin sosai Mujahid ya ɓata mata rai. Zuwa can ta ce, haba da Allah, a ce shi sam shi dai baya da kawaici ya tun abu kamar mai mata ɗaya. Son ki yake tamkar tsola ɗaya a miya. Ki rabu da ni Allah ko ranki ya fi na ɓaci. Anya zaki ɓata sirrin bashi rai kuwa? Harara Bahijja ta watsa mata. Kama da Sumayya ta. Kada ki bari mummy ta ga wannan hawayen domin za ta iya hukunta yayi da hukuncin da zai miki, hukuncin da ba zai miki daɗi ba. Abin da ya fi ki share shi, zai zo da kafafunsa lokacin zaki jaza ranki san rai, amma dai kada ki bari ya tsinke domin Madam Badiya na gefensa. Tura baki ta Sumayya ta ja baya ta buge bakin kafin Bahijja ta miƙe ta fice a ɗakin da gudu, murmusa ta tana shafa baki. Ranar suna Bebe ya ci suna Abba, suna kiransa da Sultan. An sha shagali mai burgewa, yaro ya yi goshi don mamansa ta samu alkhairi ta ko ina, ta da dangin mahaifinsu da ke nesa sun zo da tilan alkhairinsu don tuni Bashir da nemo su, suna zumunci da juna. Gwagwalan ta ce dai mara kan gado har yanzu tana nan da bakin halinta, amma darajar malam yasa ba sa duba. Mami ta ci gaba da ba su kula tare da gyara mai jego ciki daban. Sun yi kyau abin su masha Allah. Ana saura kwana 2 sai 40 da hantsi tana zaune a ɗakin tana shayar da Sultan. Mujahid da shigo da sallama ta ɗauke kanta gefe ta amsa, ya matso ya zare nonon a bakin yaron. Ya ɗauke shi shimfiɗa shi tsakiyar gadon ya zauna a bayan tare da buɗe ƙafafunsa ya sanya ta a tsakiya. Tana jin sa ta yi masa bana saboda tun dawowarta yake fushi, tana ji ko ya shigo gidan ɗansa kawai yake nema, da zarar ya gan shi zai fice ba tare da ya nemi ganin ta ko jin lafiyarta ba. Sosai abin yake ɓata mata rai, amma bata bari momi ta gane ba, sai dai abin da bata sani ba tsaf ta harbo jirgin su. Shiru ce kawai ganin tana ɓoyewa, hakan da ta ya kuma ɗaga darajarta a ruhin momi ɗin. Mai sanyi na afwan, ya furta cikin matsi. Zabura ta miƙe fuska a ɗaure ta ce, ni baka yi min komai ba. Thanks, but in kin tabbata to ki saki fuskar ki kuma ki zo in baki daɗi na mintoci 15 kacal. Harara ta watsa masa. Ai dama na san ƙarshen zancen kenan. Ka zo huta a jikina, to ban gama jego ba kuma ban da tsarki, don haka sai ka ƙara gaba can wurin matarka ka bata daɗin, amma ni kan na yafi. Sakowa ya kwasa da gudu zuwa falon, ganin ya biyo ta da gudu yasa ta fice ta nufi ɗin Abba. Ta ja ta tsaya bakin ƙofar shiga falon ta dube su ta ce, tunda ka raina su mami, bari mu ga shi ma Abba zaka nuna mishi fitsarin naka ne ko ya. Cije leɓensa na ƙasa ya juya nufi gate yana ayyana abin da zai mata in ta shigo hannunsa nan da jibi. Dariya ta ɗaiɗaiɗe da shi ya juyo kamar zai dawo, ta zabura ya nuna ta da yatsa yana jinjina kai. A gaida min da yar uwa tare da Nemsi, hannu ya ɗaga mata cikin motsa kai. Jarababbe kawai, ta ambata a hankali tana raka motarsa da ido. Sai da ya fice ta dawo falon momi ta same ta riƙe da Sultan yana kuka. Amsar shi ta sanya masa nono ya kama, sai ajiyar zuciya yake. Wannan kenan. To kwanan Mujahid bibi zo gaida su Abba ba, sai dai yakan kira su a waya gaishe su. Wai sabon fushi ya ɗauka da Bahijja. Ranar da ya cika kwana na 4 yawa gidan tsinke kamar kuma ranar kwanan Bahijja 2 da yan 40, don haka da biyu ya zo, amma abin haushi sai samu labarin kwanan su 2 a Bauchi ita da Sumayya tare da Momi. Dama asalin Momi yar Bauchi ce, shine ta tafi da Bahijja tare da Sumayya bikin yar ƙaninta da za a yi, wanda ko Mujahid bai san da bikin ba sai yanzu da ya zo gida yake jin labari, amma Bashir shi ya san da batun. Momi ce ta hana ya faɗa masa saboda ta san ba zai bari a tafi da Bahijja ba.
Ran shi mugun ɓaci, yana ganin da son ran Bahijja Momi ke masa hawan ƙawara a kanta, amma in banda haɗin bakinta ya za a ce a yi tafiya da ita har na wasu kwanaki ba tare ta sanar da shi ba, ko da ta waya ne a matsayinsa na mijinta. Ya ja dogon tsaki. Badiya da ke gefe zaune ta yi hanzarin tambayarsa, lafiya kuwa Abin Little B? Lafiya lau, amma ina jin gobe zan je Bauchi. Ta jinjina kai tana mai cewa, ka ce garin Bauchi zai sha baki kala kala, ga su Momi a can, kai ma gashi zaka cin musu. Duban ta cike da mamaki, wato ashe ta san su Momi sun yi tafiya amma ta kasa faɗa mishi don munafurci ya ambata a cikin ransa. Ina ji tana yi masa magana ya banza da ita domin ita haushinta ma yake ji yanzu. Da misalin ƙarfe 7 na safe Mujahid ya yi nisa akan hanyar Bauchi, zuciyarsa cike da ƙudurin kalan hukuncin da zai ma Bahijja in ta shigo hannun, saboda ya gama fahimtar dan ta lura ya fi samun nutsuwa da ita ne yasa take gara shi san ranta. Zan yi maganin ta ne, da ni take batun, ya furta cikin tsara gira. Ƙarfe 1 saura ya isa garin Bauchi, gidan cike da mutane da alamar ranar aka ɗaura auren. Uncles nasa sai murnar ganinsa suke yi, shi kuma yana ta kwasan gaisuwa cike da girmama su. Bahijja na ɗakin da mahaifiyar Momi suna sauraron hira da tsohuwar ke ba su, suna ta kwasar dariya, suna suka tsinkaye sallamarsa a bakin ƙofa. Gaban Bahijja ya faɗi ta riƙe hannun Sumayya gam. Lale lale da mijin kwali. Dada ta furta baki har kunne. Ya sunkuya sama nan nasa ya gaishe ta tare da yi mata fata alkhairi. Ta amsa tana tambayar sa aikinsa da Badiya. Duk lafiya lau dada na, matar arziki ba ta tsiya ba, ya furta cikin sauke Bahijja wani kallo. Jikinta ne ya soma rawa saboda ganin kallon ya tabbatar mata da ba dan Allah ya zo ba. Ta zame jikinsa ta bar ɗakin ba tare da kowa ya lura ba, shi kaɗai sai uban gayya shi kaɗai ya lura. Tana fitowa biyo bayan ta, sai lokacin Sumayya ta lura da fitar nata. Dariya kawai ta tana mamaki irin kulafucin Mujahid. Ta ta ɗanke hannunta sai da ta girgiza domin ta ji tsoro san bata kawo ya gama fitowa ba. Ta zo kubcewa amma hakan zai janyo hankalin jama'a kansu. Sai kawai ta bi shi jiki a sake. Bai zama ko ina da ita ba sai cikin motar sai mataki ya fice daga gidan yana faman murmushi. Tafiya yi mai nisa don har ta gaji da shirin ta so mu tambaye shi inda zai kai ta, yayi banza. Ganin haka ita ma ta share shi ta mai da kanta gefe tana kallon tsarin gine-ginen garin Bauchi. Hoton ya danna ma hancin motarsa sai da gyara fakin sannan ya juyo dube ta. Fito mu je. Ina? Bai bata amsa bai buɗe ƙofar ya zago gefen ta ya buɗe mata tare da janyo hannunta. Sai sauran fusgiya ta ce, saboda baka kishi da shi zaka fito da ni cikin mutane ba mayafi a jikina? Ya miƙa hannunsa kujerar baya ya ɗauko hijab ya miƙa mata yana cewa, dama na san wataƙila in taho da ke babu shi, shi yasa na yi guzurin wannan. Sanyawa ta tare da fitowa ya kulle motar suka jera har zuwa ɗakin da ya kama sadda ya iso garin. Wanka ya shiga baya tabbatar da ya murza wa ƙofar ki tare da zarewa ya ɓoye saboda gudun kada ta wuce. Bai jima bai fito ya isa gaban ta ya tsaya, ta ɗaga tana duban sa ya haɗe rai ya ce, shiga ki wanka. Ita ma fuska haɗe ta amsa, ba zan yi wanka a hotel ba. Oke, to ya miki kyawu ai, dama ban na fahimci ni ban isa da ki ba, shi sai nake baki umarni kina aikatawa kina kin aikata, kamar yadda kika sa kafa kika yi tafiya mai nisa tare da yin kwanaki ba tare da na sani ba. Ina matsayin mijinki, abin iko da ke sama da kowa a duniya. Shiru ta kanta sun kuya ka ya ta faɗan sai ya gaji ta ice masa kanzar. Abin da ya kuma ƙona masa rai ya fusgo ta daga inda take zaune jefa ta saman bed ya bi ta danne ta yi ƙara ta so magana tana haki. Dole ya yi ta kai haƙuri, na san ban yi daidai ba. Na tuba ba zan sake ba, kuma wallahi na so in sanar da kai sai mami ta hana ni. Ya ɗaga ta yana yi mata wani kallo wanda ya sa ta yi saurin kawar da fuskar ta gefe sakamakon ganin tarin fitina a cikin idanunsa. Mami take auren ki kenan? A'a, ba ita bace ba, amma na ga ita ta isa ta yi iko da matar ɗanta, ko da a ce ba ni bace ba nake a matsayin, ko da a ce ba ni bace da nake a matsayin ɗiyarta ba. To ya miki kyau, amma ki sani wannan abin da kika aikata kin ja ma kanki, dan yau sai kin yi kuka a hannuna, shine hukunci da zan yi miki. In kin so gaba ki ƙara, in kuma zan ci gaba da ɗaukar mataki ta hanyoyi kala-kala. Idanunta ya ciko da hawaye cikin rawar murya ta ce, yayi Jahid, kai haƙuri don Allah ka bari mu koma gida, sannan kuma kaga na baro Sultan a gida, kada ya kuka a neme ni bana kusa. Kin san Allah bai ja yau sai na ji daɗi na da ke Sultan kuma wacce ta ja mishi sai ta rainansa, amma tabbas sai na fanshe wulaƙancin da kika yi min. Tana ji tana gani sai ta mutsa ta ta yi ƙoƙarin jurewa kada ta yi kuka da ta fahimci shi yake son gani, amma ina ta kasa saboda mugunta yake mata, kuma ga gyaran da ta sha wurin Momi ta matse sosai, ji ta kamar ranar su sanin saboda mugun muguntar da yake mata. Tun tana jin daɗin abu har ta daina dai ta gaji sosai, shi kuma yake saurara mata. Ganin ta ƙyale su zai mata illa yasa ta so ma haɗa shi da Allah da Annabi tana kuka mai sauti. Janye jikinsa yana mai da numfashi don shi ma ya gaji, tsabar mugunta ne yasa shi kin ɗaga ta. Bayan ya tsarkake jikinsa ya sa kai fice, ko kallon da take kwance tana kuka bai ba, balle ma ta sa ran zai mata magana. Yana fita ya sa ke kulle ƙofar ta bayan na jin rashin daɗin abin da ya mata, amma in ya tuno hukunta ta yi sai ya kauda tausayin gefe kuma. Wani kukan ta sake fashewa da shi cike da matsanancin jin haushinsa. Bayan ta yi kukanta ta gaji ta miƙe ta shiga toilet ta gasa jikinta sosai sannan ta yi wankan tsarki. Ta fito ta mai da kayanta ta gyara gadon tsaf sannan ta kwanta tana jin alamun zazzaɓi na son kama ta. Sultan kawai take tuna tana share hawaye a hankali ta furta, kai.
Haƙuri abba na, ubanka bai da kyawu, bai da kunya sam, bai san kawaici ba, sai mugun son kansa ya sani kawai. Wannan kenan. To Mujahid gidan ya koma, ya tsaya a waje ya kira Sumayya ya ce ta kawo masa Sultan. Cikin mintoci 3 ta kawo masa shi, ya amshe sa yana cewa ko da an neme su ki ce suna tare da ni. Ta amsa da to, tana ƙunshi dariya kada ya fito fili ta shiga uku ganin yau babu rahama a fuskarsa. Bai kan barci ne ya kwashe ta mai daɗi wanda bata farka ba sai bayan sallar la'asar. Ta tashi bakin ta ɗauke da halala, sai kuma ta zabura ta miƙe tsaye ta isa bakin ƙofa ta ja ta ji ta a kulle. Ta da ta zauna bakin gadon tana matsa ƙwallon. Jin ta nonon ta yana zuba ta sa bayan hannayenta tana jijjiga su, hawaye yana zubo mata. Tunan yanzu Sultan yana ce yana kukan zai sha nono. Kukan yaro ta ji kaɗan kaɗan cikin toilet, kuma tabbas muryar Sultan ne. Da gudu ta faɗa cikin toilet ɗin, sai kuma ta yi tana kallon su. Mujahid ya ta karkare sai wanka yake masa, soap ne ya shiga mishi ido shi yasa yake kuka. Sun kuya ta amshe shi ta cigaba da yi masa wankan tana murmushi saboda sosai ganin yaron nata ya sanyaya mata da sai ta ji duk tarin haushin da take ji ma na Mujahid ta neme shi ta rasa. A tare suka shirya shi don kafin ya dawo sai da ya tsaya a wani supermarket ya musu sayayyar abin da za su buƙata na tsawon kwanaki 2. Mujahid ya wanke kansa ta hanyar bata kulawa wanda ta ji tamkar ita kaɗai ce matarsa. Soyayya mai wuyar faɗa suka sha abin su a tsawon kwanaki 2 ne suka yi tare. Bayan sallar la'asar suka shirya zai maida ta wurin Sumami dan yayi waya da Sumayya ta ce masa duk yanda ake ciki ya maido ta yau saboda Momi ranta ya ɓaci. A bakin gate ya tsaya kama hannunta yana cewa ba zan shiga ciki ba dan na san haɗuwar mu da Momi ba zai yi kyawu ba. Saboda haka na miki sallama tun yanzu, insha Allah gobe sammako zan yi in koma. Sai dai in ce sai kin dawo ko kuma sannan na gode da kulawarki, Allah ya miki albarka. A sanye ta amsa amin. Ta fito ta nufi cikin gida gaban ta na faɗuwa domin bata san yadda za su kwashe da Momi ba. Mujahid ya nemi wani yaro ya shigar mata da kayanta tare da kayan marmarin da ya saya musu, ya ja motar sai ya nufi masaukinsa zuciyarsa cike da kewan mai sanyinsa. Wannan kenan. Baiji na shiga harabar gidan ta haɗu da Fatima abokiyar wasan su Mujahid. Ta rako saurayinta da zai fita, dariya ta so mai Baiji tana nuna ta da yatsa. Harara Baiji ta doka mata tare da jan siririn tsaki ta wuce. Tana jin saurayin yana ce mata sanda zuwa, ta yi masa banza saboda dariyar da Fatima ke mata ya shafe shi. Hat ɗinta ta shiga ɗauke da sallama. Dada ce ta amsa mata. Ta sami gefen ta zauna tana wani sussunne kai. Dada ta rankwashi kanta cikin wasa ta ce, shine kika bi mijinki wurin aikin da ya zo aiwatarwa ko? Kika bar mu muka sha bikin mu mu kaɗai. Ke kuma kina ci kina ta ɗan albarka aiki. Aiko ta taya shi aiki sosai don ga ta duk alamun gajiya ya bayyana a tare da ita. Sumayya ta amshi yayin da ta sanyo kai ɗakin ɗauke da kayan Bahija, Fatima biye da ita. Rara Bahija ta watsa musu suka ƙara kwashewa da dariya. Dada ta dube su tana cewa, kai lafiyan ku ƙalau kuwa? Rasu muke tsohuwa mai ran ƙarfi. Dada ta watso wa Fatima da uwa tana cewa, ubanki kuma mai ran katako ba? Aiko suka sanya mata dariya har Bahijin. Sumayya ta buɗe ledar fruit ɗin ta ɗiba da yawa ta wanko tare da yanka su ta kawo tsakiya ta ajiye, kowa ya soma sha ana hira cikin raha da su Dada. Mami ta shigo ɗauke da ƙwaryar fura da mamiya wacce ta sha nono, ta zauna ta sha kaɗan kaɗan ba tare da ta yi magana ba. Bai ta rarrafa gaban ta ce, Mami ina yini? Fuska ta ɗauke da fara'a ta amsa, mun yini lafiya? Shiru ta Mami ta murmushi ta ɗago kanta da ke sunkuye ta ce, ina mijin naki? Sai da ta tura baki ta kuma kau da fuska sannan ta ci amsa, ya wuce ya ce a gaishe ki. A'a ku ne abin gaidawa. Fuska ta saurin kifa a cinyar Mami tana dariya, ja'ira mara kunya, dan yanzu kin bi layin mijinki na rashin ta ido ko? Ita ta kasa cewa komai dan tsaba kunya da ya ishe ta. Su Sumayya tare da Dada sai dariya suke mata. Ta ji daɗi yadda Mami bata yi mata faɗan abin da take ta zallami kenan ba. Ta ɗago ba tare da ta bari sun haɗa idanu da Mami ba ta ce, zan sha furan Mami. Miƙa mata ƙwarya ta tare da miƙewa ta ɗauki Sultan da Abi ta ce, ku zo mu je ku gaisa da baffana, wato mahaifinta. Washe gari tun da sassafe Mujahid ya kira ta ya sanar da ita ya ɗauki hanyar gida ya masa fata alkhairi. Sai da suka yi sati 2 a garin Bauchi sannan suka nufo gida suka bar dangi cike da kewarsu, musamman da wacce a 'yan kwanakin ta mugun shakuwa da jikokinta. Barin ma in sun soma tsokanar junansu tare da kawo ƙarar junansu wurinta. A inda ita kuma za ta yi musu dariya cikin jin daɗin haɗin kansu. Washe gari da suka dawo Abba ya kira mazajen ce umarce su da su ɗauki matayensu. Mujahid da zumuɗi sai zumuɗi yake, shi kan Bashir sarkin kamewa ne, ko da yana son abu ba mai ganewa sai sirrinsa wato matarsa. Bai nuna zakwaɗinsa a fili ba amma tabbas ya yi kewar zumarsa. Wannan kenan. A wani yammaci Mujahid tare da matansa sun sanya shi a tsakiya suna ta hirar su cikin nishaɗi, yaran su kuma suna gefen su suna wasan cikin motocin wasan yara. Yanzu Little Bee shekarunta 4 da 'yan watanni, yayin da Sultan yake da shekaru 3 daidai. Sun yi girma abin su kamar sun fi shekarun su ma. Ga wayo gare su kamar me. Bai ce ta miƙe tana cewa bari in shiga ciki. Bata jira amsawa su ba ta gaba cikin ɗan gudu gudu ta shige. Mujahid ya bi mazaunanta masu ɗaukar hankalinsa da kallo yayin da suke motsawa sannan take tafiya cikin ɗan gudu gudu sauri sauri ya limshe idanu tare da daidaita kansa saboda Badi'a. Ita ma barin wurin ta Akam yana ganin haka Ya nufi ɗakin Bahijja a hanzarce. Bahijja na shiga room ɗin da ta tuɓe kayan cikinta tana shirin murɗa handle ɗin toilet ɗin, ta ji an rungume ta baya. Ta jiyo tana kallon sa. Ta ga yana lumshe idanu yana matso da bakinsa kan labbanta. Sai saurin gwabcewa. Ta zauna gefen gado, shi ma a gefen gadon ya zauna yana tare da ƙoƙarin janye towel ɗin da ta ɗaura. To a nan za mu tsaya, sai ku.